بسم الله الرحمن الرحيم. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإن
Mun sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarihi, babban masallacin Juma'a da ke Agege na wannan ƙungiya mai albarka, domin dora daga inda muka kwana a tafsir da muke gabatarwa a wannan wata mai alfarma.
يسألونك عن الروح، قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك، ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك ثم لا تجد لك به علينا وكيلا. إلا رحمة من ربك، إن فضله كان عليك كبيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
صلى الله عليه وسلم
Amma badu, assalamu alaikum ya jama'atul muslimin. Muna ƙara gode ma Allah da ya mana arzikin haɗuwa a wannan rana ta Juma'a 19 ga watan Ramadan. Hijiran masoyin Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Makka zuwa Madina shekara 1445, wadda ke daidai da 29 ga watan uku, lissafi na miladiyar haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam shekara 2024. Mun sake haɗuwa a wannan masallaci na Juma'a Kwakwa Uku, anguwar Agege a cikin birnin Lagos, jihar Lagos, Najeriya, don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma da ake gabatarwa a wannan wata mai albarka. Ina gabatar mana da addu'o'inmu na yau da kullum, dukkan abin da muke karantawa wanda yake da nasaba da gafara da rahama, Allah kai mana arzikin samunsa.
Amin.
Abin da muke ambato na fushin Allah da azabarsa, Allah ka tsare mu.
Amin.
Allah kai mana gafara, kai mai iyayenmu gafara.
Amin.
Allah ka ɗora mu akan daidai.
Amin.
Shugabanninmu Allah ka taimake su. Ƙasanmu Allah ka ba mu kyakkyawan makoma. Muna karatu a cikin wannan sura, suratul Isra'i, kuma mun zo wurare da dama da muka yo nisa, har mun zo inda Allah mai girma da ɗaukaka yake gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda kafirai suke bujirewa kuma suke yanke ƙauna saboda tsabar kafirci da ya zauna a cikin zukatansu. Sai Allah ya gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka gaya musu, qul kullun ya'malu ala shakilati.
قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا.
Qul, ka gaya musu ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga mutanen nan da suke inkarin Alqur'ani, wanda suke so kasa, waɗanda suka ƙi yarda da abin da aka yi maka wahayi ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Kullum ka gaya ma kowane ɗan adam, duk mutane da ka gansu, ai akwai jama'a daban-daban, ya amalu ala shakilatihi, kowa na aiki ne akan hanyarsa. Duk wanda kaga yana tafiya, to yana tafiya ne akan hanyarsa. To Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana wannan, ya ce farabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila, kuma Ubangiji shi an mafi sani ga wanda yake kan hanya mai kakkiya. Dan in ka taba wannan zai ce maka shi in ba shi ka ba daidai kake ba. An ka taba wannan gani yake sallaka ma baka iya ba. Wannan baka zuwa masallacin shi daidai yake ba daidai yake ba. To balantana kuma wanda ma suke wajen cikin addini ko masu saɓani na aqida, waɗanda ba su da tauhidi. Wani magani yake kai ɗin nan abin da kake yi kai ne kake kan bata, bayan kuma kai kake bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya san kowa, ya san wanda yake shiryayye, ya san wanda yake batacce. Wannan karantarwa ce da Allah ya yi don kowa ya fahimci halin da ake ciki. Wani zaka ga ya dage akan bata, amma kuma kira yake akan bata, yana nuna maka kai da kake kan shirya ba daidai kake ba. Wani akan bata yake, amma shi wai yana ganin kai ɗin nan da kake kan shirya kai ne ba daidai ba.
Wani na kan abin da ya saba makarantar wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi yana ganin ita ce daidai. To Allah subhanahu wata'ala ya ja hankali zuwa ga kafirai da waɗanda suke zaune da masu imani don su fahimci cewar wani fa ba daidai yake ba, amma shi abin da shi ɗan ya raya mai yana ganin shi ne yake tafiya akan daidai. To a ce kuma mutum yana kan bata, yana kan kafirci, ko yana kan bid'a, ko yana kan wata banna, ko yana kallon wanda yake tafiya bisa tsarin karantarwa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a matsayin ba daidai yake ba, kaga wannan yana kan wani mazauni wanda ba daidai na hadari kenan da masifa a tare da shi. Allah ka ɗauke mana wannan damuwa. Sai Allah ya ba da labarin wata kaddama ko wani abu da ya faru tsakanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Larabawa da Yahuda da suka samu haɗin kai don tambayoyi da izgilanci da suke a cikin addini. Allah ya ce wa yas'alunaka anir ruh.
ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.
Abdullahi dan Mas'udin, Allah ka yarda da shi, ya ba da labari ya ce wata rana muna tafiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wata gona a cikin garin Madina. Wata gona ne a Madina. Ya ce muna tafiya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah yana dogara da wani itace na dabino, ya riƙe shi kamar sanda. Sai wasu Yahudawa suka zo za su wuce ta gefen gonar. Lokacin da manzon Allah sallama ke dogara da wannan reshen dabino, to Yahudawan da za su wuce, wani daga cikinsu sai ya ce kai, ga mutumin nan mai masa tambaya shine annabin nan da ake cewa, saboda haka su tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Cikin waɗannan mutanen sai suka ce ah, to me za mu tambaye shi? Suka ce kai, to mai tunanin abin da za mu tambaye shi. Dama ai ya gabata da cewar sun zauna tare da waɗannan Larabawan Qurayshawa da suke zuga su, mai ma manzon Allah tambaya, mai ma manzon Allah tambaya, nan ne za mu gane annabi ne da gaske ko ba annabi ba ne. To sai wasu suka ce da shi a cike, suka ce kaga mu san abin da za mu gaya masa na tambayar, kada mu tambaye shi ya ba mu amsa da za ta dame mu. To shine sai suka ce to me zai hana mu tambaye shi game da ruhu, ina rai yake, ya rai yake a jikin ɗan adam, wannan wuri yake zama, ya rai yake da dangantaka a kaiwa da komowa, kai mu je mu mishi wannan tambaya. Ai tambaya ce ta ƙure, tambaya ce ta ban al'ajabi. Dan haka da suka zo sai suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, muna tambaya ne, me ya tambaya ku? Muna tambaya akan ruh, ya rai yake, ina rai yake, muna tambaya ka game da shi wannan ruhi. To Abdullahi dan Mas'udin da ce lokacin da suka yi manzon Allah tambaya, ya ɗauki lokaci ya yi shuru. To fahimtar shirin nan da manzon Allah yi, sai na gane sako Allah ke gaya mishi ta hanyar wahayi. Wannan hadisi ne na Imam Bukhari da ya rawaito shi da Muslim. Buhari ya rawaito wannan a hadisi mai lamba 4721, haka Muslim a mai lamba 2794. Manzon Allah sallama shine ya karanta musu wannan aya da Allah subhanahu wataala ya faɗa ɗin nan, ya gaya musu yadda rai yake. Allah ya ce wa yas'alunaka anir ruh, suna tambayan ka game da rai, ruhi suke tambaya ka. Kul, ka gaya musu ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, kulir ruhu min amri rabbi, shi al'amarin rai da kuke kallo al'amari ne na Ubangiji, yana wajen Ubangiji na, shi yasa inda yake aje shi da yake tafiyar da shi a jikin dan adam, shi ya san yadda yake tafi da shi da yake aje shi a cikin dan adam. Wa ma utitu min al-ilmi illa qalila, kuma duk mutane da kuke kallo ban ba ku wani ilimi ba, inji Allah ya ce sai dai kaɗan. Duk wani ilimi da kasan dan adam na da shi, ba abin da Allah ya ba mu na sani akan ilimi sai kaɗan. Domin duk wanda ka tara, duk wani mai ilimi a nan garin ko mai ilimi da ya zo nan masallacin, babu wanda isa ya gaya mana abin da za a yi kafin a gama wannan tafsirin na yau. Iliminsa bai kai abin da ya san an jima mai za a yi nan da awa ɗaya ba. Ko akwai mai wannan ilimin? To babu wanda ya san abin da za a yi gobe saboda tsabar iliminsa. Ba mai ilimin abin da ya san za a yi shi wannan makon. Allah ne kaɗai ya san wannan ilimin. To akwai ababen da Allah subhanahu wata'ala ya ajiye. Yanzu ɗauki lamarin bacci. Idan ɗan adam ya kwanta yana bacci, sai ka gane cewar wani kamar ba shi da rai, amma gashi yana numfashi yana motsi. To ruhin aka ban mai kokoran aka ban masa a jikinsa. Kaga malamai ma'abota ilimi da Yahudawa ma'abota ilimi da Nasara ƴan uwansu ma'abota ilimi da likitoci na duniya da suka yi gayya, suka yi gayya, suka yi gayya don su fahimci abubuwa na ilimi, abin da zai baka al'ajabi, zai baka mamaki, waɗannan mutane sun daɗe suna bincike dangane da al'amarin da ya shafi rai.
Suna son su gane wai ina rai yake. Saboda idan ɗan adam ya kwanta, sai ka kasa gane ɗan adam yana da rai ko ba shi da rai, dan bai san abin da ake ba, bai san abin da ake ba. Ɗazu da yamman nan da muka dawo daga karatu, na zo na kwanta, wallahi a baccin da nake yi ni na ma manta ga baki dai a Lagos nake. Ni na farka ne kawai ina so in ganni a Madina kana ko zan gani a Zaria, kawai sai na farka. Ai sai na gane cewa ashe ba a nan nake ba. To bacci akwai lamarinsa, cikin al'amarin bacci akwai abin dubawa. Sai abban ma mutum rai a tafi da ruhin, ko kuma abban mai ruhin a tafi da ran. Ga ɗan adam na motsi gashi na kai, amma bai san abin da yake ba, bai san abin da yake ba. Sai dole ko an taba shi ko kuma baccin ya zo ƙarshe, ya zo lamarinsa, domin Allah zai ba mu labarin yadda ake yin bacci daidai ya tsara bacci. To bacci lamarinsa akwai ban al'ajabi. To shi yasa a cikin al'amari na ruhu Allah ya ce ba wani abu da Ubangiji sanar wannan al'amari ne na Ubangiji, amma wa ma utitum min al-ilmi, ban ba ku daga ilimi ba illa qalila, sai dan kadan. Duk wani mai ilimi da ka sani, kaji ana cewa ai wane yayi karatu, wane yayi digiri kaza, wane ya zama doctor kaza, wane ya zama professor kaza, wane ya zama shehi kaza, dan kankani Allah ya bashi daga cikin ilimi. Dan kankani ne Allah ya bashi daga cikin ilimi. Dan abin da ya sani kawai ya shafi abin da ya sani ne na rayuwa, kuma ya shafi abin da ya sani ne na abin da ya gani da abin da ya ji da abin da ya tabbatar. Abin duk da Allah ya koya mai bai da ilimi a kansa, wani abin ya fi ƙarfin bawa sai lamarin Ubangiji. Don haka Allah ya ce ba san komai a cikin al'amarin ilimi ba illa ƙalilan, sai ɗan ƙanƙani. Saboda haka Allah ya ce a gaba, wala in shi
ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك ثم لا تجد لك به علينا وكيلا.
Allah ya ce tabbas kuma da mun ga dama, da mun so, da mun tsara, in ji Allah subhanahu wata'ala, ya ce da mun tafi, mun tafiyar, mun ɗauke, mun kwashe shi sam abin da muke ajiyewa na recorded, billazi auhayna ilayka, abin da muka yi wahayin shi zuwa gare ka, summa la tajidu laka bihi alaina wakila, sannan ba za ka samu wani mataimakin da zai iya ajiye maka abin da muka yi maka wahayin nan ba. Domin idan Allah ya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama wahayi, to duk abin da aka yi inda ka san ka ɗauka a cikin wayan nan ko a cikin waɗannan kyamarori, memory card, haka Allah yake aje shi a zuciyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da Allah ya sauka mai da abin sai ya aje shi, sai ya bashi ilimi da ƙwaƙwalwa da ɗaukar fahimta abin da Allah ya ɗora mashi fiye da kowa. Allah ce da mun ga dama sai mai delete din abin, mai formatting ɗinsa, ka nemai ka rasa, kuma ba mai dawo da al'amarin, saboda mu ne muke yi. Allah yana buga irin wannan misali din ya nuna maka shi mai iko ne. Annabi Muhammadu ko sallallahu alaihi wasallam bawansa ne. Ko yaushe da ka kalli Alqur'ani zaka ga ya nuna maka Allah shine Ubangiji. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine mafi daraja a cikin bayinsa.
Na'am.
Dan haka Allah na nuna maka cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawa ne na Allah. Shi yasa Allah ke gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin waɗannan bayanai na buwaya ta Ubangiji. Shi kuma manzon Allah sallama mai kaskantar da kai ne dan ya nuna wa mutane ku bi duniya a hankali, ku bi komai a sani. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce da sai mu tafi da shi, amma illa rahamatan.
إلا رحمة من ربك إن فضله كان عليك كبيرا.
Illa rahamatan min rabbika, face wata rahama ce daga Allah ya tsara maka ya kai annabin rahama sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah ya dora ma'aiki sallallahu alaihi wasallama nauyin fassara Alqur'ani, ya aje shi a zuciyarsa, ya bashi hikima ta zancen isar da sako, ya shirya mai tsarin da zai karantar da duniya. Kuma manzon Allah bai bar duniya ba sai da ya gaya mana komai, dukkan sako sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar da saƙon da Allah ya aiko shi. Allah mai girma ɗaukaka ya ce wata rahama ce daga gare ka, in rahama wacce da babu irinta. Inna fadluhu, lalle ne rahamar Ubangiji, falalarsa a gare ka, kana alaika, gare ka, kabiran, babba ce, mun maka kyautar da babu ma wani abin da muka halitta ba, inji Allah. Allah ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda falala da kyauta. Shi yasa abin da Atawu ya ruwaito ya ce lokacin da suka je gaida Nana Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallama, lokacin da suka je gaida matar Annabin rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya ce mun tafi tare da abokina don mu gaida Aisha bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce lokacin da muka je muka shiga zuwa gare ta, muka gaishe ta tare da ɗan uwanta, ta ce da shi sai yau kuke tuhowa? Sai ɗan uwan yake gaya na Aisha, ya ce ina aiki da wani zance ne da naji na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ka rinka ziyara kana ɗauke kafa don kada ka damu mutane. Ta ce ka rufe min baki, in ji Aisha, kada ka faɗi abin da manzon Allah bai faɗa ba. Dan ita ba shi bai ga manzon Allah ba wanda yake wannan magana da na Aisha. Amma Aisha ta ce mishi haka, shi kuma lamarin ilimi ne, hadisin ya fita, ita kuma ta samu wannan hadisin ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gabata, sai ya ce da ita abin da muke tafe da shi, abin da muke tafe da shi sunansa yake kwanta mu, abin da muke tafe shine yana na Aisha, mun zo ne maki wani bayani, ina son ki gaya min menene yafi baki mamaki, wannan abu ne yafi baki al'ajabi, wannan abu ne yafi baki mamaki dangane da zamanki da Annabi sallallahu alaihi wasallama, mai kika gani wanda ba za ki mance ba? Yace bayan mamma Aisha wannan tambaya ta ɗauki lokaci mai tsawo ta shiru, sannan sai ta ce wata rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana ɗaki na da daddare, sai ya gaya min wani sako, ya ce ya Aisha, ina roƙonki ki bani dama yau ki min sadaka da wannan daren, bi ma'ana ki min kyautar wannan daren ga baki ɗayansa, ba zan kwanta ba, ina son in gana da Ubangiji.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ta ce ya manzan Allah, abin da kake so ai shi nake so, ka gana da Allah. Ta ce da manzan Allah, da manzan Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya shirya zai gana da Allah. Ta ce sai ya tada sallah. Da ya tada sallah, ta ce ina jin manzan Allah sama sai ya fashe da kuka yana sallah.
Allahu akbar.
Ta ce wallahi annabi na kuka, ga haske ina gani. Ta ce kumatunsa, gemunsa ya jike da hawaye a inda yake tsaye yana sallan nan, har hawaye yana ɗigowa a ƙasa.
Allahu akbar.
Yana kuka yana shashaka. Ta ce abin nan sai ba ni tsoro. Ka fa duba matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta ce bayan ya zauna ya kai ƙarshe yana shashaka yana kuka, ta ce sai lokacin sallah asubahi yayi, sai Bilal ya zo ya sallama ta ƙofar da yake shigowa ya gaida Annabi, ya ce in kira sallah. Ta ce sai ya zo ya tadda shi yana kuka. Shine Bilal bin Rabah ya zauna ya ce lima tabaki ya Rasulullah, kukan me kake ya manzon Allah, bayan Allah ya gafarta maka, kai ba laifi kake ba, zunubi kake ba, Allah ya gafarta maka abin da kai da wanda baka yi ba, da wanda ka sani da wanda baka sani ba, baka da laifi a wajen Allah. Shine ya kalli Bilal ya ce ashe ba zan kasance afalam akuna Abdul shakuran, ashe ba zan kasance mafi godiya ga Allah bisa ni'imar da ya min ba. Ya tambayi Bilal, kai a cikin labarin da ka sani wane ne ka sani wanda Allah ya ma kyauta ya ma arziki kamana? Ya ce dole in yi kuka saboda ina girmama Ubangiji na, ina jin tsoronsa, saboda Allah ya riga ya mai kyauta, kyautar da babu irin kyautar da Allah ya ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mai kyautar da babu irinta. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wato Allah ya yi mai arzikin da ba a samu wanda aka yi ma irin wannan arzikin ba. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, Allah subhanahu wata'ala ya ce an sauka min da wata aya ne, in ji manzon Allah sallama yake gaya ma Bilal, wanda duk wanda ya bi ta waɗannan ayoyin kaga bai girmama Allah ba, ya ce to idan azaba ta same wannan yayi asara. Shine ya karanta masa inda fi khalqi samawati wal ardi har ya zo muhallin shahid, waqti lafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. In dai mutum zai kalli sammai, ya duba wanda ya tsara sama, ya duba ƙasa, ya duba yadda Allah ya shirya halittunsa, kaga bai girmama wanda ya sama da ƙasa ba, to ai wannan ya shiga cikin asara. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗa waɗannan muhallin shahid shine mafi cewar lalle abin da Allah ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, inna fadluhu, lalle falala Allah, kana alayka, ta kasance a gare ka ya kai annabin rahama sallallahu alaihi wasallama, kabiran, mai girma ce ne maka kyautar da ban ma kowa a duniya ba. Allah yake cewa
قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن ياتوا بمثل هذا القرآن، على أن ياتوا بمثل هذا القرآن لا ياتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
Qul, ka gaya musu ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, la intama'at jinni wal insi, insi wal jinni, lalle ne inda a ce mutane da aljanu za su haɗu, su yi haɗin kai, su shirya, su tattara malamansu da masu iliminsu da masu rubutunsu da masu fasaharsu da masu haddarsu da masu wayansu a cikinsu, manyansu da ƙananansu, ala an yi atibi misali hazal qur'ani, su zo da misalin kwatankwacin, su rubuta, su zo da misalin kwatankwacin wannan alqur'ani. Kai ko ba complete ɗinsa ba, su samu sura guda ɗaya kawai su kwatanta, ko da sura guda ɗaya ce su yi wata irin ta wannan misali ɗin. Allah ya ce la ya'tuna bi mislihi, ba za su iya zuwa su rubuta shi ba. Duk limaman da suke duniya da malaman da suke duniya na Yahudi da Nasara, su tattaro mutane da aljanu, a samu ma'abota ilimi, wani ya zauna ya rubutu saboda tsaba ilimi, su shirya su zo da kwatankwacin wani alƙur'anin. Allah ya ce la ya'tuna bi mislihi, ba za su iya zuwa da misalinsa ba. Walau kana ba'dhum li ba'dhin dahira, ko da sashin su da sashin suna taimakon wasu, wannan ya zo da kalma, wancan ya gyara, wannan ya zo da kalma, wannan ya gyara, har su gama rayuwarsu ba za su iya fitar da aya guda ɗaya, balantana sura guda ɗaya, balantana su haɗa kamar alƙur'ani ba, saboda tsarin da Allah ya masa. Wannan ya fi ƙarfin wanda kuma zai wannan aiki. Allah ya ce ba za su iya zuwa da shi ba. To kaga wannan jan hankali ne, idan abu ya fi ƙarfinka kana da hankali, to kamar ka ƙyale shi kawai. Allah ya ce
ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل فأبى أكثر الناس إلا كفورا.
Allah ya ce wala qad sarrafna lin-nasi, kuma haƙiƙa inji Allah mun sarrafawa mutane kowanne irin mene fi hadha alqur'ani min kulli masal, kowanne irin misali Allah ya ce mun yi cikin wannan alqur'ani, dan dai mu yi misali, mu nuna mutane girman Ubangiji, mu nuna mutane matsayin Annabi rahama sallallahu alaihi wasallama, mu nuna mutane duniya ba komai bace, mu nuna mutane abin da za su fahimta. Allah ya ce babu wani misali da bimin mutane a cikin wannan littafi ba. Saboda haka mun yi shi min kulli masalin, na kowane irin misali. Fa aba sai da yawan sai suka ƙi, akasar nasu da yawan su mutane sai suka ƙi imani da shi, illa kufura, sai butulcewa suka kafirci. Ga mutane da yawa wasu ba sa sauraron alqur'ani. Qur'ani na hannun musulmi, kafirai sun ƙi karɓarsa. Allah subhanahu wata'ala ya ce sun ƙi yarda da shi sai kafirci. Allah ya ce wa qalu
وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا.
Kun ji abin da kafiran Makka suka gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam da manzon Allah sallama ya zo yana karanta musu wahayi. Ai ga abin da Allah ya ce, ai ga abin da Allah subhanahu wata'ala ya ambata. Allah ya saukar da aya a yi kaza a bar kaza na hukunci da shari'a. To sai suka ce mu ba za mu yi imani ba. Wa qalu, sai suka ce da shi, ai lan nu'mina laka, mu ba za mu yi imani da kai ba. In ko kana son mu imani da kai, hatta tabjura lana, sai dai in ka bubbugo mana min al-ardi yanbu'a, muna son ka tura a Makkan nan yadda Makka take da duwatsu, yadda Makka take da wahala tona rijiya, to muna son a tsakankanin duwatsun nan ka tona mana rijiya, ka tono mana idanuwar ruwa kawai, ba ma rijiya ba, idanuwar ruwa muke son ka fito mana da ita ta rinka bubbugowa. Dama sun daɗe suna irin wannan abubuwa. To idanuwar ruwa a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wata mai wahala bace roki Allah a yi, ba wani abu ne mai wahala. Amma Allah yana ja musu kashedi, domin duk waɗanda suka nemi a yi musu abu ta aya kuma suka zo suka saba, to abin da Allah ya aje a sunnarsa shine halakar da al'umma. To ita kuma al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda mutunta manzon da Allah ya aiko, bai nufin zai halakar da al'umma yadda ya halakar da Samuda da Adawa, Fir'auna da makamantansu ba. Wasu suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, in dai so kake ai haka, to ai sai ka bubbugo mana da idanuwar ruwa Mu rinka ganin idanun famfo na ruwa wanda baya daukewa, yana kwarara, yana kwarara, yana kwarara. Sai suka gaya mashi wannan. Amma haka din ma sai suka ci gaba da magana kuma suka ce auta
أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا.
Aw takunu laka jannatun, ko kuma kana son mu mu imani da kai, wai mai bi ka, kana son mu mu bi ka mu shiga cikin masu imani da Alƙur'anin nan, kana son mu bi musulunci, kana son mai maka da'a, sai dai idan ka nuna mana kai kana da wata gona min nakilin ta dabinin wa inabin da kuma inabi, gonar dabino da inabi, fatubajjira alhar, sannan kuma a cikin tsakiyar gonar an samu mene khilalu hatabjira, wato idanuwar ruwa magudadai a cikin gonar, ruwan na ta fitowa yana bubbugowa. In dai so kake mabe ka, to ka samu ma kanka gona. In kai ba in kai annabin Allah ne da gaske, in kai manzon Allah ne, kaga an tashi daga bubbugo daga ruwa daga cikin gari, an dawo sai kana da gona ta dabino da inabi. Shi kafiri kullum matsowa yake, in ya faɗi magana ta ɗazu, to an jima in ya tashi faɗin wata magana sai ta fita ɗazun tsiya. To kaga yanzu maimaita wacce kuma ta girma ta ɗazu. Ko kuma suka ce da shi mene in kana son
أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تاتي بالله والملائكة قبيلا.
Aw tusqita samaa kama za'amtum, ko kuma ka sa a rubto mana da sama, ka ɗebo mana masifa ta bala'in azaba daga sama, ka sa ta sauko a kanmu, kama za'amta, kamar yadda kake cewa Allah na iya saukar da azaba daga sama, alaina akan mu, kisfan ta zanto yanki yanki. In kai mana azaba, kai mana asa, ka sa ai mana azaba iri iri in so kake mai imani. Ko ba ga magana tana ƙara girma ba ne? Ai ƙara girma take yi. To yanzu idan ba hauka ba, sun ce ai musu azaba daga sama sannan su yi imani. To in an musu azaba sun halaka, a lahira za su yi imani ko a ina ake imani, ba a duniya ba?
Duniya.
To ko kuma ka zo mana da ita wai kisa ta zanto yanki yanki akan mu. A'a, to ba su tsaya nan ba. Au ta'atiya billahi, ko ka zo ma Ubangiji ka zo mana da mene, wal mala'ikatu, zo da Allah, wal mala'ikatu, da mala'iku, kabila, magansu ido da idanu. In mun ga mala'ikun ido da ido ma yi imani.
Manya.
Allah ya sauke. Wannan ba shi da buƙatar ma a yi maka bayani ai. Ba wani buƙatar sharhi, kawai kai ka san magana ce ta kafirci da tsaurin rai da rashin kunya. Allah ka tsare mu.
Amin.
Ko kuma mene, ba su tsaya nan ba ai.
أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه. قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا.
In dai so kake mai imani, to magana fita kuma tsallakewa. Ba dai so kake mai imani ba, shi kuma ka san harisun alaikum, haka Allah ya ce. Bil mu'minina raufur rahim. Tausayi irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam baya sai ya bar mutane cikin wani halin kaka na kai, dan ya san girman mahallicin sa. Domin an Ubangiji mai haƙuri, Ubangiji mai kyauta, Ubangiji mai tausayi, haka fusata mai kirki, mai haƙuri, mai tausayi, ya fushi akan ka, ai masifar ta kai.
Gaskiya.
To Annabi sallallahu alaihi wasallam na gaya musu waɗannan abubuwa. Wai suka ce in dai so kake mai imani kuma, kaga an wuce waɗancan, yace aw takuna aw yakuna laka wato baitun min zukhrufin, ko kuma a'a ya kasance kai kana da wani gida na zinare zalla, bulo na zinare, siminti na zinare, yashi na zinare, fenti na zinare, kaya na zinare. To in kana son a ce kai wane kake annabi ne na Allah da mai imani da kai, nuna mana gidanka na zinare mana. To ai nan din ma ba wai ƙyale su kai ba. Autar kafin sama'i, ko kuma kai tafiya ka taka ka tafi sama. Ko ka tafi saman ma, mu lan nu'mina laka, wallahi ba za mu imani da kai ba. Sai mene kuma?
Ta tunzila alaina kitaban
Hatta tunzila alaina kitaban naqra'u, sai ka zo mana daga sama, ka zo mana littafi complete daga sama, ka kawo mana littafin za mu karanta maka saƙon daga Allah. In dai kana son mai imani. Qul, ka gaya masa ya manzan Allah, subhana rabbi, tsarki ya tabbata ga Ubangiji na. Hal ni ban kasance ba, hal kuntu illa bashar. Ni duk wannan maganganun da kuke min, wallahi ba kowa ba ne, ni mutum ne, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Rasulan, amma manzo ne daga Allah wanda ya girmama ni ya aiko ni zuwa gare ku. Waɗannan mutane sun daɗe suna banna, shi yasa na shayi gaya mana duk abin da za ka yi, wallahi an yi wanda ya fi naka. Duk wani abu da wanda mutum zai yi, an yi abin da ya fi naka.
In gari ne an zauna garin da ya fi Legas, zan ka san yadda aka tsara garin Irama, Irama zatil imadi, wanda Allah ya ce allati lam yukhliq misluha fil biladi. To idan ka ga yadda Allah subhanahu wata'ala ya tsara su, ya shirya su, ya fitar musu da abubuwa, da yadda aka yi ma garin ado, aka zo aka kifar da garin, to kai zaka gane cewa lalle an yi abubuwa na baya, an yi kafirai iri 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 iri. To kuna jin irin kalmomin da suke gayawa annabin rahama sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce babu abin da ya hana waɗannan kafiran yin imani. Wa ma mana annasa.
وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى إلا أن قالوا أبعث الله بشرا رسولا.
Wa ma mana annasa, ai annasa su ne kafirai. Ba abin da ya hana kafirai yin imani ay yu'minu su imani iz ja'ahumul huda, lokacin da shari'a ta zo musu, Allah ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya hana su kawai hasada ce da girman kai. Wai abin da suke cewa illa an kalu, kawai sai abin da suke faɗi ɗin nan, aba asallahu, yanzu Ubangiji rasa wanda zai aiko, kawai sai dai basharan rasulan, sai ya zaɓi mutum ya aiko mana da shi. Ai mu a matsayin mu ba ma mutum ya kamata a aiko mana ba, su suna ganin mala'ika ya kamata a aiko musu, ko shi ubangijin ya zo ya musu wa'azi. Ai ba abin da ba a faɗa ba, su ma kafin su faɗa maimaita suke, an yi abin da suka faɗa kafin a baya. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wannan shi hana su imani. Idan ka ji wani ya ce ni ba zan karɓi gaskiya a wajen wani ba, Allah rama ya faɗi magana in ji, to wannan bai san menene muhimmancin gaskiya ba. To waɗannan ita ce babban masifar da ta shafe su. Allah subhanahu wata'ala ya san halinsu, ya san ɗabi'arsu, ya san siffarsu. Kul, ka ce da su, law kana
قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا.
To abin da zaka gaya musu cewar law kana fil ardi malakun, da a ce a ƙasan nan da kuke kallo, yadda Allah ya aje mutane, ya aje dabbobi, a ce mala'ikatun, mala'iku Allah ya aje, yamshuna ma'inna, ya aje suna tafiya a natse, yadda Allah ya tsara mana, a ce mala'iku ne Allah ya aje ba mutane ba, to wallahi nazzalna alaihim, Ubangiji tabbas da mun aiko mina sama'i, daga sama, malakar rasula, da sai mu aiko musu da manzo, mala'ika za mu aiko musu. Ku mutane ne, mutum Allah ya ce ni tsara shi zan aiko muku. Amma inda mala'iku ne ku, to da mala'ika zan aiko muku. Da kuma Allah ya aje mala'iku a ƙas, to da sai ya turo musu manzo mala'ika. Shi ko tsarin Allah, inda yanzu ana aiko manzanni, na gaya maka, Allah ba zai ɗauki Bayarabe da baya jin Hausa ya je kai shi Kano ya ce je mai zanci. Allah baya wannan, saboda tsarin sanin halittar ɗan adam, sai ya zaɓa musu annabinsu da manzansu a cikin ƙabilarsu da danginsu da zauransu, kamar yadda ya ce da annabi sallallahu alaihi wasallam, kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum.
وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم.
Ubangiji baya aiko manzo sai manzon ya kasance yana magana da harshen mutanen da yake aikowa zuwa gare su, sai ya bashi ilimi na sanin harshen, domin in baka san harshen mutanenka ba, ba za ka yi musu bayanin su gane ba. Yanzu an ɗauko yanzu kamar ni nan da nake zaune, sai ƙungiya ta samo inyamuri sai ta turo shi nan ya zo ya rinka muku bayani da bayani. A nan da yawa ba za su gane abin da ake taɗi ba. Ko ya ɗauko Babarbare, ko ya ɗauko Bafulatani, to gwanda ma Fulanin ana iya tsitsintar su da yawa da bare barin, amma ina mai tabbatar maka da cewar zai zanto karatun ba shi da amfani. Duk mai zuwa ya saurari karatun nan, ko da ba Bahaushe ba ne, to yana jin Hausa ne, shi yasa yake zuwa karatun. To Allah subhanahu wataala yayi wannan tsarin dan fitar da duk wani abu zai biyo na zargin cewa ba mu gane ba, sai Allah ke zaɓar wanda zai musu bayani dan su gane. To sai Allah ya ce da a ce saman nan, ƙasan nan, a ce mala'iku ne muka saukar suna tafiya A cikin ƙasa cikin natsuwa, to da na sabkan muku da mala'iku, wato alaikum, wato minal mala'i minas sama'i, daga sama, malakar rasulan, wato manzanni mala'iku wanda za su rinka yi muku wa'azi. To Allah ya ce ba haka ya tsara ba. Qul kafa billahi.
قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم إنه كان بعباده خبيرا بصيرا.
Qul, ka gaya musu ya ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, kafa billahi, wato Ubangiji ya isa ya zanto shaida a gare ku, shahidan, ya zanto shaida a gare mu, baini wa bainakum, ni da ku. Kafa billahi shahidan baini wa bainakum, ya Ubangiji ya isa ya zanto shaida tsakana da ku. Ni dai na gaya muku abin da Allah ya aiko ko kuma kun ji, ni kuma na isar. Innahu, yadda lamarin Allah yake, kana bi ibadihi, ya kasance ga bayinsa duk waɗanda shi ya halice su ya tsara su, khabiran, masani ne, zai ba da labarin abin da suka aikata, basiran, yana ganin duk inda suka shiga da abin da suke yi. Ni na gaya muku sako, haka ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya gaya musu. Na gaya muku sako, na isa muku da umarni daga Allah mai girma da ɗaukaka. To sai Allah ya ce mani hitada.
قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. ومن يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد لهم أولياء من دونه ونحشرهم يوم القيامة على وجوههم عميا وبكما وصما مأواهم جهنم كلما خبت زدناهم سعيرا.
Allah ya ce wa man yahdillahu fa huwal muhtadi. Allah ka shirya da mu.
Amin.
Duk wanda Allah ya tsara mai shiriya da rahama Allah, to shine shiryayye. Allah ya rubuta wannan yana da shiriya, kamar yadda Allah ya taimake mu, ya mana arziki, ya mana baiwa da rahamarsa, mu da iyayenmu suka haife mu cikin musulunci. Wannan rahama ce ta Allah. Wani ya fi mu wayo, ya fi mu dabara, ya fi mu hikima, bai samu wannan kyautar ba. Duk wanda Allah ya shiryar to shine shiryayye. Wa man yudil, duk wanda Allah ya batar, falan tajida lahum awliya min dunihi. Duk wanda Allah ya batar da shi, to bai da majibatar al'amarinsa idan ba Allah ba. Wannan kuma ya shiga cikin adalcin Ubangiji. Zaka same shi wani balarabe ne amma bai imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Wani bature ne bai yarda da Allah ba. Wani ba yahude ne bai yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wani bahaushe ne bai imani da Allah ba, yema Allah kishiya. Wani ma bai yarda akwai Allah ba, kuma bahaushe ne, wani ba fulatani ne, wani ba barbare ne, bai ma yarda akwai Allah ba. To kaga wannan ba shi da wani bacin lamarinsa in ba ubangijin ba. Da Ubangiji ya taimake shi sai ya same shi. Allah ya ce kaga masu irin wannan masifar da muka jarabce su da wannan, wa nahshuruhum yawmal qiyamati, za mu tashe su ran tashin alqiyama, ala wujuhihim, akan fuskokin su. Idan ana tafiya ai da kafafu ake tafiya, ya ce to Allah za mu aje musu fuskar su a ƙasa, da ita za su rinka tafiya. Za su zanto yanan, za su zanto wato suna makafi, wa bukuman, kuma suna kurame, wa summan, kuma suna bebaye ran tashin alƙiyama. Allah ka saba ɗaya daga cikin mu. Ma'awahum jahannamu, Allah ya ce makomasu inda za mu sanya su ita ce wutar jahannama. Kullama, duk lokacin da wutar ta lafa suna cikin ta, sai wutar ta yi kamar za ta yi sauƙi, ta dan lafa. Allah ya ce zidnahum sa'ira, sai mu kuma hura ta, murura ta, ta koma sabuwa saboda masifa suna cikin wutar. Allah ka saba ɗaya daga cikin mu. To kaga kyautar da Allah ke yi, babu kyauta irin ta imani. Wanda duk Allah ya bashi imani, to kada kai sakaci da shi. Shi sa wannan buga cikin magabata ya ce duk wanda ya kiyaye abubuwan nan guda huɗu, to ba zai ji kunya ba a duniya, kuma zai wulaƙanta ba a lahira. Abinda muke jin tsoro kenan, muna jin tsoron mu koyi wulaƙanta a duniya, balantana kuma muna jin tsoron mu wulaƙanta a lahira. Na farko ya ce al-iman shine awwal, duk abin da ya shafi imanin kake wasa da shi. Na biyu ce ashkuru, kakai wasa da godiya. Duk wanda ya maka abin alheri kai masa, kuma ka yawaita godiya ga Allah. Na uku ya ce al-istighfaru, yawan tuba zuwa ga Allah zai maka maganin jin kunya duniya da lahira. Na hudun su ya ce addu'a, ka yawaita addu'a.
Neman yadda Allah ba Yahudi ne bai addu'a, kafiri ne bai yadda da Allah ke yi ba, shi sa ba zai addu'a ba. Mai girma da ɗaukaka ya nuna mana wannan cewar ai Allah subhanahu wata'ala shi ke shiryar da wanda ya so, duk wanda ya shirya kuwa shine shiryayye. To Allah muna gode maka da kai mana kyautar imani, kuma muna roƙon ka ban mu da imani, mu rayu da imani. Allah ya ce zalika jazaa'u musu waɗannan mutane.
ذلك جزاؤهم بأنهم كفروا بآياتنا. ذلك جزاؤهم بأنهم كفروا بآياتنا وقالوا أئذا كنا عظاما ورفاتا إنا لمبعوثون خلقا جديدا.
Saboda alƙawarin da Allah ya ce zai tashe su tunda suna da girman kai, ko duk irin rashin kunya fa da suka yi ma annabi. Sai dai in kana da gida na zinare, sai dai in zaka hau sama ka taho wanda littafi, sai dai Allah ya zo da mala'iku mu gansu kuru-kuru, sai dai ayi kaza, duk waɗannan. To bayan Allah ya ce shi zai tashe su akan fuskokinsu saboda kafirci, suna makafi, kurame, bebaye, ba sa iya magana, ba sa iya ji, kuma ba sa gani, ga kuma azaba suna cikin ta tsundum. An hana su magana, ana su ji, amma azaba suna karɓar ta a jikinsu. Allah ka tsare mana imanin. To zalika, kaga wannan sakamakon da muka ce jaza'u, sakamakon nan nasu, bi annahum kafaru, saboda sun ma Allah kafirci, bi ayatina, sun kafirce ma ayoyin. Duk abin da za mu gaya musu sun ƙi ji. Wa qalu, suke faɗa ma saboda rashin kunya, a iza kunna izaman, yanzu idan mun mutu mun zama kasusuwa, wa rufatar, maka riddige ga baki ɗaya, a inna lamab'usuna khalqan jadida, shin wai za a tashe mu zama sabuwar halitta? Wa zai iya mana wannan? Su suna shakku akan aikin Allah, idan sun mutu suna ganin Allah ba zai iya tashe su ba. Yace to kaji dalilin da yasa za mu yi musu wannan. Duk mai ƙaryata da magana tashin alkiyama to yana cikin hadari, ya faɗa ruwan da ba zai iya fitowa ba. Allah ka kiyaye mu. Allah ya ce awalam yarau.
أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه فأبى الظالمون إلا كفورا.
Awalam yarau, shin baka gani ne, baka sani ba ne, mai karatu mai saurare na, annallaha, ce lalle shi Ubangiji, ya kamata ka san wannan, shine allazi khalaqa samawati wal arda, shine ya kaga halittar samai da kasai, ba kwaikwayaye ba taimakon sa aka yi ba, ba gani yayi ana yi ba ya ce bari ya irin su, ba wani ba ne ya dafa masa ya ce ga inda ta dace. Allah ba kuskure yake ba, yadda ya so yake tsara aikin sa. Shine wanda ya halicci samai da kasai, ya tsara sama da ƙasa. Duk wanda zaka bi wanda bai sama da ƙasa ba, baka samu ka'ida, baka samu ganewa ba. Kuma qadirun ala an yakhluqa misluhum, kuma yana da iko, mai iko ne shi Allah ya halitta wasu wanda suke misluhum, misalin waɗannan mutanen da suke cikin ƙasa, masu kafircin da masu imani. In Allah ya ga dama, daga nan kafin a kira sallah asubahi yayi nisa, kafin a tashi tafsirin nan yayi nisa, kafin alaramma ya kuma karanta mana wata aya, in Allah ya ga dama zai kauda mu gabaki ɗaya, ya kawo su halittar da suka fi mu ko kamar mu a wajen Allah. A wajen Allah ba wani abu ne mai wahala. Qadirun ne shi, mai iko ne, ala an yakhluq mislahu, ya misalta halitta irin tasu. Waje ala, kuma ya sanya lahum a gare su ajalan, wato ya sanya musu wani ajali, la raiba fihi, babu kokonto cikin su. Kowa ya aje mai dadda tayam da wuri da zai mutu, babu wanda Allah bai aje masa ba. Dukkan mu nan muna tare da kitaban muajjala, kowa akwai abin da Allah ya aje masa, lokaci ne, ba wanda za a ƙara ma munar Allah guda ɗaya ba sakan ba. Munar Ubangiji da yake lissafi da ita, domin munan a cikin minti ɗaya akwai saƙon 60 ko? Sai an haɗa sakan 60 ne sai ya zama minti ɗaya. Shi kuma minti ɗaya sai ya zanto minti nawa ne zai ba da awa ɗaya, minti 60 ya zama awa ɗaya, awa 24 ya zama kwana ɗaya, kwana 160 da kaza ya zama kuma shekara ɗaya. To akwai munar Allah wanda sakan ɗaya mu da muke amfani da shi, Allah zai raba shi miliyan 4. A raba sakan ɗaya miliyan 4, ba za a ƙara ma ko ɗaya daga cikin 1 over 44 miliyan ba na sakan guda, a ajali ko a arziki ko ɗaukaka ko ƙasƙanci ko wahala ko daɗi.
Idan Allah ya tsara, bai taɓa tsara abin da bai tabbata ba shi Ubangiji. Saboda Allah ba kamfani ba ne, ba zai manta ba. Ba bacci yake ba, gengedi yake ba, ba ciwo yake ba Allah. Ba rashin lafiya yake ba, doka yake karɓa daga wajen wani ba. Shi Ubangiji ba wai gyara ake masa ba. Duk abin da Allah ya tsara shi ke tabbata. To Ubangiji yake nuna mana wannan yana da iko ya misalta halitta wasu kamar su. Kuma ya aje ma kowa wato ajalan la raiba fihi, ya aje masa lokaci abin ambato wanda babu shakku a cikinsa. To wannan lokaci abin ambato ɗin nan, fa abadzalimuna, amma kafirai sai suka ƙi su yi imani illa kufura, sai kafirci. Suna kallon ƴan uwansu su mutu ba su dawo ba. Sun karanta a littafan da aka saukar na iyayensu da kakanninsu, an halakar da Adawa, an halakar da Samudawa, an gama da Fir'auna, an gama da Ashabul Kahfi, an gama da ashabul kaza, duk an gama da waɗannan mutane, amma ba su kai wannan iko ba. Sai mutum ya riƙe mahaifinsa, ya ga mahaifin ya tsufa, ya tsufa, ya tsufa, amma ya je ya rufe shi a rami ya mutu. Ya ga yaro ɗan ƙarami shi ma ya mutu, ya ga mai lafiya ya mutu, ya ga mai ƙarfi ya mutu, bai dawo ba. Amma duk waɗannan abubuwan da suke kallo bai zai musu aya ba, illa kufuran, sai dai kafirci, sai ɓanna da suke yi, suna cewa Allah su ba za su yi imani ba. Kul, ka gaya musu, ka ce da su.
قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا.
Ka gaya ma waɗannan da suke kafiran nan, su da suke ɗaukar duniya ita ce ai wani abu. Lakum tumlikuna, a ce ku ne kuke mallake da khaza'in rahmati rabbi, ku kuke da taskar Ubangiji ta arziki, kuna da ikon ku saukar da ruwa, ku ba da iska a sha, kuna da ikon ku raya, ku kashe, ku ɗaukaka, ku kaskantar, kuna da ikon ku ma mutane arziki, ku talauta wanda kuke so. A ce kuke da arzikin da Ubangiji yake da shi, wanda arzikin Allah baya karewa. Ya ce wallahi da an samu matsala. Izan da a ce hakan ko ta kasance, da kuma lalle da ku riƙe shi gam, ba za ku sake shi ba, wato kashiyatul infaq, saboda tsananin jin tsoron cewa dan ku ba kwa son ku ga dukiya ta ƙare, ba kwa son ku ga dukiya ta ƙare. Ai akwai dukiya ma gwamnati kawai in ka duba, duk wanda bai dogara da Allah bai dogara da gwamnati ma wahala ta same shi. Tunda su ma a gwamnatin zaka samu ta yana cikin gwamnatin yana wahala. Ka je ka samu bai kwanta, bai huta, bai bacci ba. Ka samu gwamna ko ka samu sanata ya kwana 3 ko ya kwana 10 ko ya kwana 20 bai huta ba. Yana cikin wahala, yana cikin wahala, yana cikin wahala. To wanda ke cikin wahala me zai iya, wani sauƙi zai iya maka kuma? Ka nemi sauƙi wajen mai sauƙi, shine Allah. Saboda haka mai girma ɗaukaka ya ce ba za ku iya cewa ba da ku riƙe shi. Ka gaya musu wannan, da su aka ba su taskar da Ubangiji ke da ita ta arziki, to za su riƙe ta gam su rowa. Ya ce wa kana da insanu qaturan, Allah ya ce ni na san dan adam, lalle ne shi dan adam ya kasance mai tsananin murowa ne, abin da yake da shi bai san ya kare, sai wanda Allah ya zaba, musamman dan adam ɗin nan kafiri, wanda shi kullun tsarin sa ta ya za a yi 10 ta zama 5, yana jin tsoron talauci. Allah karɓa mata talaucin. Sai Allah ya biyar da zancen Annabi Musa zuwa ga karantawa Annabi sallallahu alaihi wasallama dan jan hankalin al'umman musulmi su gane irin abin da aka yi a baya da abin da ka iya tasowa, dan jan hankalin su tunasar da su abin da yake. Allah ya ce wala qad ataina Musa.
ولقد آتينا موسى 9 آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا.
Allah ya ce ka ba su labari dangane da abin da ya faru da Annabi Musa lokacin da al'amari ya zo ƙarshe na karansa da Fir'auna. Ai sun tattauna, sun buga da Fir'auna buga da ba kankanuwa ba. Allah ya ce wala qad ataina Musa tis'a ayatin bayyinatin. Haƙiƙa mun baiwa Annabi Musa ayoyi guda 9 a bayyane, saboda sharrin Fir'auna ya yarda da bokaye. Shi Fir'auna shugaba ne wanda ya jagorancin al'amarin jama'a, ya yarda da ɗan tsubbu, bai da imani, ga rashin tausayi, ga yarda da bokaye. In aka ce shugabanka bai da tausayi kuma shugabanka ya yarda da bokaye, to ka shiga uku, sai abin da Allah ya. Shi yasa ba wanda yake so a ce mai Fir'auna ne shi, duk zaluncinsa kuwa. Ko a Misira yake yanzu ka je ka ce da shi kai Amma kai ko Fir'auna ne, to ina tsammanin kotu ce za ta raba ku. Dan ya san rashin kunya da iskancin da Fir'auna ya girma na kowa, sai dai ai misali da shi. To Allah ya ce mun baiwa Annabi Musa ayoyi guda 9 a bayyane, muka baiwa Annabi Musa dan ya zo ya gana da Fir'auna. Fas'al bani Isra'ila, ka tambayi banu Isra'ila mana, tambayi Yahudawan nan, Annabi Musa ba daga cikin su yake ba, ai babban annabin Yahudi ne. Abin da yasa aka ce ka tambaye su, ma abota ilimi ne, an sauka masa littafi, sun karanta sun ji abin da Allah ya sauka cikin Attaura na ayoyin nan guda 9 da Allah ya baiwa Annabi Musa. Iz ja'ahum, lokacin da ya je masa da waɗannan ayoyi, ai fa qala lahu fir'aunu, to ga amsar da Fir'auna ya gaya mai, da Fir'auna ya ga abubuwan da Annabi Musa ya zo da su. Wai sai Fir'auna, kai Allah ya raba mu da sharrin Fir'auna, yace inni la azunnuka ya Musa mashura, lalle kai Musa wannan ayoyi da ka zo min da su na gansu, tabbas na gansu. Dan daga cikin ayoyin nan ai na gaya mana yana sa hannunsa daga nan cikinsa ya fitar da haske, hasken da babu irinsa a jikinsa, kuma ya ɗauke ya yadda sanda ta zama macijiya. Abubuwa ɗai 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 sai da Allah ya bashi abubuwa guda 9 dan a nuna Fir'auna ya kaɗe ta Allah, ya daina ɗaukar mukamin Allah yana ɗaura kansa. Amma da ya gan shi ya ce kai ni fa Musa ina zaton ka kai ɗin nan mai sihiri ne, ban gida da kai ba. Ya gaya ma Annabi Musa wannan shine bayanin da ya fara gaya Musa. To shi kuma Annabi Musa ya gaya masa.
قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا.
Qala laqad alimta, Musa ya ce da shi a'a haƙiƙa fa kai Fir'auna ka sani, ma anzala haula, ba wanda ya saukar da wannan abubuwan na ayoyi, ni ba zan iya ba. In sayar da sanda, wannan sihiri nake da shi zan yadda sanda ta zama macijiya? Wanne irin ilimi na sihiri nake da shi da zan fitar da hannuna daga hammatata hasken nan ya fito? Wanne ilimi gare ni zan yi abu kaza abu kaza ya faru? A'a, kai ma ka san ba wanda ya wannan illa rabbus samawati wal ardi. Abinda Fir'auna bai so ya ji kenan, face ubangijin sammai da ƙasai, wanda ya halicci sama da ƙasa, to shi ya bani wannan basairin dan su zanto gargaɗi na hujja, abin da ake kallo da idanu a gaskata wanda yayi. Wa inni la azunnaka ya fir'auna, ni ma fa ina zaton ka kai Fir'auna, inji Annabi Musa. Yace
Masbura.
Masbura, lalle kai ina da kai mahalakakke ne, baka da rabon arziki a wajen Allah. In dai na zo maka da wannan magana ka kiyarda, kai mun rashin mutunci, to akwai alamun kai halakakke ne, kana cikin halaka ya Musa. Kaga shi ma ai ya rama ya gaya masa amsa mai kyau, ko bai gaya mai amsa mai kyau ba? Ai baya barin ta kwana. Sai yake cewa
فأراد أن يستفزهم من الأرض فأغرقناه ومن معه جميعا.
To Allah ya ba da labarin Fir'auna lokacin da ya ji bayanin Annabi Musa ya rinjaye shi, ya lissafa ya buga, ya ga gaskiyar nan ita ce kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wa qul ja'a al-haqq wa zahaqa al-batil. Idan ƙarya ta zo to ita ƙarya, in gaskiya ta zo ƙarya watsewa take. Duk Fir'auna ya gama cika bakin, ya gama tara masu sihirin da ƴan dabo da masu tsafi da masu rufa ido da marasa kunya, ƙarya masu kulumboto, duka sai Annabi Musa Allah ya bashi ayoyin da suka fi ƙarfin su. Don haka sai ya zauna ya kirayi mitin, ya ce abin da zan yi mataki zan ɗauka kawai. Ya yi nufin ya fitar da su daga ƙasarsu, ya kore su, ya halakar da su, ya ɗanɗana musu azaba. To lokacin da ya nufin ya kama su don ya musu wannan azaba, Allah ya ce fa agaraqnahu, sai na halakar da shi, wa man ma'ahu jami'a, da duk wanda suke tare da Fir'auna suka biyo shi. Allah ya ce ban ko guda ɗaya ba sai da na gama da su. Kuma ubangijin nan da ya halakar da Fir'auna fa yana nan, shine ubangijin da ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, shine ubangijin da ya wannan kyautar yana nan. To mai girma da ɗaukaka ya nuna mana wannan tsari domin mu gasgata Allah da bauta. Kai ƴan uwa mu ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Allah muna roƙonka duk bayi, duk kyautar da kake ba bayi a wannan wata, Allah ka sa muna da rabo. Ina jan hankalin mu ƴan uwa mu kwatanta irin rayuwar da muke a cikin watan Ramadana, mu kwatanta ta a cikin sauran watannin nan guda 11 ba da Ramadana ba, za mu samu sauƙi. Amma ana shan wahala a ƙasar nan, muna kuma roƙon Allah ya kawo mana ƙarshen wannan wahala.
Amin.
Lokacin da ake taɗin dala ta tashi, da an ce dala ta tashi ana jin barbashin dala ta sai a tada masarufi. To amma dala ta karye ta sauka, kuma ba a ƙoƙarin a sauke abubuwa. Ya kamata mu tausaya kanmu.
A garin Bauchi an raba zakka yau kwana 3 ko kwana 2. Zakka ake bayarwa ta naira 10,000 10,000, wajen mutum 13 sai da suka mutu. Akwai budurwar da aka sa mata rana za ta yi aure bayan sallar nan. Tun ta je ta bi layin zakkan nan ana cutar tun da ta faɗa aka tattaka ta ba a ɗaga ta ba sai ta bar duniya. To kuma a irin wannan ƙasar zaɓe kuma zai zo gobe, zaɓe kuma zai zo gobe, har yanzu jama'a ba za a koma cikin hayyaci ba. Ni abin da ke bani mamaki kenan.
Gaskiya ne.
Duk wa'azin da zaka yi wa mutane da abin zaka faɗa, to wanda kake tarewa faɗa a musamman a arewacin Najeriya shi zai faɗa da kai. Kana tarewa mutum faɗa yana faɗa da kai. Zaka kuma faɗan nan ba wanda ake ƙi, ba wanda muke ƙi, ba wanda muke jin haushi. Abin da muke so kawai a yi adalci, a kyautata. A kyautata wa mutane. A garin Bauchi a ce ana raba zakka mutum 10 su mutu. To yanzu idan a Kano ne ake raba zakka ya ka haɗa? Idan a Lagos ne aka ce aka samu wannan jarabawa ya ka haɗa? Idan a Ibadan ne aka ce aka samu jarabawa nan ya ka haɗa? Domin da Ibadan da Lagos da Kano duk Najeriya ba garin da ya tara mutane kamar su. Da Ibadan da Lagos da Kano ba gari mai girman waɗannan garuruwan a Najeriya. To a ce su ne ake cewa a wani wuri a je a raba zakka, to sai abin da Allah ya yi. To jama'a suna ɗanɗana musu azaba. Ana nan ana samma mutane shinkafa, waɗanda suke raba shinkafa na Allah saka musu da alheri. Amma matsalar ta wuce samma mutane shinkafa tiya biyu tiya ɗaya. Matsalar ma arewa ta fi ƙarfin raba shinkafa tiya biyu tiya ɗaya. Masu raba shinkafa nan Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ba su lada. Amma a fitar ma da mutane haƙƙinsu na ayyuka, jama'a su samu yadda za su yi gobe. Domin yanzu idan azumin ya wuce, to kuma irin wannan shinkafa ba sai shekara kuma mai zuwa an taso. Kaga za ka yi azumin wata 11 kuma sabo. Akwai 'ya'yanmu ba su da aiki, a ba su aiki. 'Yan sanda sun yi kaɗan a Najeriya, sojoji sun yi kaɗan a Najeriya, custom sun yi kaɗan a Najeriya, immigration sun yi kaɗan a Najeriya, civil defense sun yi kaɗan a Najeriya, lauyoyi sun yi kaɗan a Najeriya, likitoci sun yi kaɗan a Najeriya, ma'aikata sun yi kaɗan a Najeriya. Kuɗin da suke raba kansu ya yi yawa a wajen mutane. A ɗauki miliyan 36 a ba mutum ɗaya a wata ɗaya, a ɗauki miliyan 26 a ba wani a wata ɗaya, wanda aka danka bindiga kuma a bashi naira 60,000. Akwai wanda ya kai shekara 25 yana soja, har yau albashin shi bai wuce naira 100,000 ba. Ina rantse maka da Allah, ya kai shekara 25 yana soja, amma albashin shi bai wuce naira 100,000 ba. Kuma a haka ake son a samu tsaro saboda yaudarar kai. Yaudarar kai ne, yaudarar kai ne. Albashin soja ka bincika ka ji, akwai sojoji a nan, akwai sojoji suna zuwa, akwai wanda ya shekara 25.
Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.